أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mariya, garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 12 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 12 ga watan 6, miladiya ta 2022. Karatun littafin Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri rahimahullah, za mu tashi a gazwatu Fathi Makka. Mun ga magana akan Hudaybiya, sannan muka magana akan gazwatu Zati Salasil, Sariyatu Zati Salasil. Mun magana akan salasil, sannan abin da yake gaba da shi shine a gazwatu Mutata, kai ba Hudaybiya. Mun ga magana akan Mutata, muka yi Zati Salasil, za mu tashi a gazwatu Fathu Makka, yaƙin da Sallallahu alaihi wasallam ya je ya buɗe garin Makka. In ba mu manta ba, lokacin da muka gana akan sulhu Hudaybiya, mai magana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun yi yarjejeniya da mutanen garin Makka cewa babu yaƙi tsakanin annabi da su tsawon shekara 10. Da kowa zai zo na inda yake. Duk wanda yake so ya shiga bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mara masa baya, yana da wannan damar. Wanda kuma yake so ya ga ya shiga ya goya wa Qurayshawan garin Makka baya, shi ma yana da wannan damar. To wannan sulhun, in ba manta ba, an rubuta abubuwa da suka zalunci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa wanda ya gudo daga garin Makka ya musulunta ya zo garin Madina musliman, yana musulmi, annabi zai sa a maida shi garin Makka azabtar da shi. Amma wanda ya ridda daga addinin musulunci ya bar garin Madina ya koma garin Makka, mutanen Makka za su riƙe kayansu. Wannan ƙofar da aka bayar sai ta ba da dama ma mutane da yawa wanda suke so su ga sun bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun goya masa baya, sai aka samu dama ta samu shiga addinin musulunci. To wannan shi ya zama matashiya ta buɗe garin Makka. Malai yake cewa gazwatu Fathu Makka. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yake cewa huwa al-fathu al-azam, shine budewa, budi mafi girma da musulunci yayi a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, alladhi a'azza Allahu bihi dinahu, wadda Allah madauki sarki da wannan budin da aka na garin Makka ya koma garin musulunci. Yanzu babu wani mutum ya hijira daga garin Makka kuma ya ce zai dawo garin Madina don waye addini. A'a, garin Makkan ma ya riga ya koma garin musulunci kamar yadda garin Madina yake garin musulunci. Wa rasulahu, sannan manzo Allah, Allah madaukin sarki ya karfafi addinin sa, ya karfafi manzansa. Wa jundahu, Allah madaukin sarki ya karfafi sojojinsa. Wa hizbahu, Allah ya karfafi tawagar da suka yadda su bi Allah, su bauta wa Allah. Al-amin, wadda tawaga ce amintacciya suke samun kariya daga Ubangiji. Wastafaza bihi baldahu, Allah madaukin sarki da wannan buɗin da aka yi wa garin Makka, istanqadha bihi baladahu, Allah madaukin sarki ya tsame garinsa, ya ƙwace garinsa daga hannun mushrikai kafirai zuwa hannun musulmi ba su bauta wa Allah. Wannan garin da kake kallo shine farkon ɗakin bauta da Allah ya ajiye a ban ƙasa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Allah madaukin sarki ya ce farkon ɗakin bauta da aka ajiye a ban ƙasa shine ɗakin da ke garin Makka. Wannan ɗakin da kake kallo, Annabi Adam alayhi salatu wassalam shi ya fara gina ɗakin Ka'aba. Lokacin da Annabi Adam yake sama, suna dawafi a Baitul Ma'mur, ɗakin Allah da ke sama, shi da mala'iku. Lokacin da Allah ya saukar da shi ƙasa, sai ya ce, ya Allah, na saba ina jin daɗi idan muna dawafi da mala'iku a jikin ɗakinka. Ya Allah, a nan kuma yanzu an saukar da ni babu ɗakin da zan ke yin dawafi, ya Allah, ɗaki da sunan ɗakinka. Allah madaukin sarki sai ya turo mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya shata wa Annabi Adam daidai gurbin ɗakin Allah, Baitul Ma'mur ko Baitul Izza da ke sama, aka shato daidansa kuma a ƙasa aka ba Annabi Adam. Da mala'ika Jibril ya zana, Annabi Adam ya tona foundation ya gina ɗakin. To ɗakin yana nan. Lokacin da aka zo azabtar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, da Allah ya ce mun saukan musu da ruwa sama da ƙasa, ruwan tufana, ruwa ta sama ta ƙasa. Wannan ambaliya da ta cika duniya makil da ruwa, dama da ƙasa aka yi da duwatsu, an gane irin duwatsu mata wannan bricks. To sai zama ya ruguza ɗakin gaba ɗaya, ya rushe, ya zama babu ɗakin, gurbin sama babu, ya goge. Gini na biyu shine wanda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yayi. An gane sannan wanda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Sa'id al-Khudri ya tambaye shi a Kitabul Masajid a Sahih Bukhari cewa, ya Rasul, ayyul masjid wudi'a awwalan? Ya manzo Allah, wani masallaci Allah, wani masallaci aka fara gina a ban ƙasa? Manzo Allah sai ya ce Baitullahi haram, masallacin Allah da ke cikin garin Makka na harami. Abu sai ya ce thumma ayi, ya manzo Allah, sai wani masallaci? Sai ya ce Masjidil Aqsa, masallacin Qudus. Abu sai ya ce kan bainahuma, tsakani tazarar su shekara nawa? Manzo Allah sai ya ce 40 sana, shekara 40 ne. Annabi Adam ya gina ɗakin Allah da shekara 40, Allah kuma ya umarce shi je ya gina Baitul Maqdis bayan shekara 40. Duka Annabi Adam ne ya gina su. An gano sannan? Da haka shi ya zama sai sa ma ya ce a nan wastan qada bi baladahu. Allah madauki sarki ya ƙwace garinsa a hannun mushrikai. Malamai su tauna game da iya ina ne haram, iya ina ne haramin garin Makka. Magana fi rinjaye da Uthaymeen rinjayar shine dukkan inda yake ansa sunan garin Makka, gidaje sun kai ya kai a ce mishi garin Makka, in dai bai fita da daji aka samu wani gari a tsakani ba, in dai yana ansa sunan garin Makka da gidaje duka garin Makka ne, garin Makka ne, sunan wannan wajen haram. Da haka idan ka saba wa Allah, ninkin azaba za a maka. Kai ba ma sai ka saba Allah ba, yanzu a masallacin nan kana zaune kawai ka ce ina ma a ce in je Shara Mansur ko in je ni gari kaza a cikin dai kewayen garin Makka, in je in saba wa Allah, Allah ya ce sai na ƙona ka. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min adabin alim. Allah ya ce duk wanda zai yi niyya ka nufata cewa bari ka je ka ɗakin Allah ka yi zunubi ko ka yi zalunci, Allah ya ce wallahi nudhiquhu min azabin, sai na ɗanɗana mishi azaba mai raɗi. Ba wajen sabo ba ne, ba wajen sabo ba ne. An gane? Dan Allah ya ce bai su a mai shirka. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a wa dhahhir bayti lit ta'ifina wal qa'imina wa ruk'is sujud. Iya abin da ake so in ka je wannan wajen shine bautar Allah. Kada ka yadda wani abu na sabo ya sa ka saba Allah a wajen. Sai na Umar idan ya shiga garin Makka aikin hajji, yana gama hajjinsa ran da ran 13 ga wata zai ce jama'a mu shirya ayari a bar gari. Aka ce ya Umar, me yasa garin da kowa yake so ya ga ya zauna kai kuma kana so ka bari? Yace a'a, sabon Allah fa a garin Makka ba kamar sabon Allah a Madina ba ne fa. Tsautsayi yasa in saba Allah a ninka min zunubi, gwanda in fita hankali na yafi kwanciya. Amma wani sai tashi daga nan ya je garin Makka ya saba wa Allah. Shi yasa ma ya ce wastan qada bihi baladu. Ibn Qayyim ya ce Allah madaukin sarki ya tsame garin sa wa baitihi, Allah ya ƙwace ɗakin sa. Masallacin nan ɗakin Allah ne. Allazi ja'ala hudan lil alamin, wanda Allah madaukin sarki ya sanya wannan ɗakin ya zamanto shiriya ne ga dukkan talikai. Kowa a duniya idan zai yi sallah ba inda yake kalla yake sallah sai ɗakin Allah. An gane Hausan na qad nara taqallubu wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram. Da haka alƙiblar dukkan musulman duniya ne. Kowane musulmi gabar da yamma kudu da arewa nan yake kallo yake sallah. Amma sai aka waye gari na hannun kafirai sun makala masa gumaka a jikinsa da kewayensa, har gumaka guda 360 kowane rana a shekara da gunkinta. Allah masarki sai ya tsame wannan ɗakin nashi don ya zanto Ɗakin ya zanto shiriya ne ga dukkan bayi, suka le su bauta Allah, sa shi gaba su bauta wa Allah. Min aidil kuffar wal mushrikin, Allah ya kwaci ɗakinsa daga hannun kafirai da mushrikai. Wa huwa al-fathu alladhi istabshara bihi Ahlus sama. Wannan shine budin da Allah madaukin sarki ya sa tawagar mala'iku da ke sama suka yi albishir ma manzon sallallahu alaihi wasallam da shi. Albishir ne Allah ya wa manzon sallallahu alaihi wasallam cewa za fa a buɗe garin Makka. Inna fatahna laka fathan mubina. Allah ya ce maka wani budi mabayyani karara. Wasu malamai suka ce budi mabayyani karara shine sulhu Hudaybiya, wasu suka ce a'a, shine fathu Makka. Amma daga ran da aka buɗe shikenan garin Makka ya kuma garin musulunci. Har yau manzo Allah yake cewa ba za a taba bauta wa shi dan a jaziratul Arab ba. A tunda manzo Allah ya riga ya ƙwace shi, to ya riga ya kuɓuta kenan. Manzo Allah da ya shiga garin da sandarsa a hannu, za mu zo mu karanta, sai ya samu gunki ya tunkuɗe shi da sandarsa yana cewa za al ja al haqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Lalle gaskiya ta zo, shiriya ta zo, ƙarya sai ta gushe. Dama ƙarya fure take bata a yaya. An gane ai. Gaskiya idan ta zo, in ta samu ƙarya, Allah ya ce ƙurmushe ta take, fa idza huwa zahiq. Kai gaskiya an ta zo ta ƙurmushe ƙarya ne. Wa duribat atnab izzatin ala manakibil jawza. Allah madaukin sarki ya buga buwayarsa a kafaɗin tauraron jauza. Balarabe yana da wannan karin maganar, zai ce na buga izzar yaɗuwa ta akan tauraron jauza'i. Jauza yana daga cikin taurari da ke sama. An gane tauraron jauza tauraro ne a cikin taurarin da ke sama. Babu wani wanda a duniya baya ganin shi, da wata da zara wanda yake take jikin wata a kore shi da tauraron jauza. Shi komun duhuwa inda taurari za su bayyana, zaka samu ya fi kowane taurari haske. To idan yadda ka san yaduwarsa kowa yana kallon sa, sai a ce na buga misalin yaɗuwa ta yadda ka san yaduwar jauza'u. Kenan duk inda ka je sai ka gani. Kenan labari na ya karaɗe ko ina. Eh, wa dakhala nas fi dinillahi afwajan. Mutane suka samu damar shiga addinin musulunci, addinin Allah, tawaga tawaga, jama'a jama'a. Saboda an samu kubutuwa, ɗakin Allah yanzu ya kwatu daga hannun wasu wadda suke zuwa su ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka tamliku wa ma malaka. Wai kira ansawa gare ka, ansawa gare ka, baka da abokin tarayya sai abokin tarayyar da ka yarda da shi. A wani abokin tarayya Allah ya yarda da shi, kai ka mallake shi Allah, tamliku wa ma malaka, kai ka mallake shi abin da ya mulka duka. Shirka ne. Aka wayi gari yanzu a ɗakin Allah ya kwatu, ya bar hannun mushrikai ya koma hannun musulmai. Musulmai ke kula da shi, yana hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Wa ashraqa bihi wajha al-ard diya'an wabtihajan. Wannan karɓar ɗakin sai zama ya cika duniya, ya fantsama wa duniya haske da kuma kyalkyali da kuma walƙiya. Kawai sai zama kowa ya samu nutsuwa. Zaka zo ka bauta Allah akan tafarkin addinin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, amma sai ka samu ganan wani gungume man gunki a gabanka, ko ta ina ka juya sai ka gansu. Sababul ghazwa, mare ce dalilin da yasa aka yi wannan tashin tashinar, me ya kawo wannan yaƙin? Eh, kowane abu yana da sababi, likulli shay'in sababa. Annabi da an yarjejeniya ba yaƙi tsakanin shi mutanen garin Makka sai bayan shekara 10. To yanzu me ya kawo aka gwabza yaƙi har manzo Allah ya ƙwace garin? Qaddamna fi waqatil Hudaybiya, malai ce mun karanta a baya game da magana akan sulhu Hudaybiya cewa annabana da min bunudi hadhihi muahada, yarjejeniya da annabi yayi da mutanen garin Makka, daga cikin yarjejeniyoyin shine hadhihi muahada yufid anna man ahabba an yudkhula fi aqdi Muhammadin wa ahdihi dakhala fihi. Duk wanda yake so ya shiga addinin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma addinin Muhammad, yana da dama ya je ya shiga. Kafiran garin Makka babu ruwansu da shi. Wa man ahabba an yadkhula fi aqdi Quraish, wanda kuma ya so ya shiga addinin Qurayshawa da tafarkin su, babu matsala, zai shiga. Manzo Allah babu ruwan shi da su. Da haka an ba da free chance, ka musulunta ka zama arne, kana da free chance. Annabi babu ruwan shi da ku, ku kuma babu ruwan ku da suka shiga addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa ahadihim da kalafi, yana son shiga alƙawari da Qurayshawa ai terms and condition na taimakekeniya ma juna, babu matsala, ya halatta. Wa anna qabilata allati tanzimu ila ayyi al-fariqayn tu'tabar juz'an min dhalika al-fariq. Aka yi yarjejeniya kuma dukkan wata kabila da ta yarda ta shiga yarjejeniya tare da Ɗaya daga cikin ɓangaren ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko ɓangaren Qurayshawa, to za a ɗauke ta ne fa daidai take da wannan ɓangaren. Kenan wanda ya shiga ɓangaren Annabi da musulmai, kafiran garin Makka za su kalle shi a matsayin tawagar manzon Allah ne. Wanda ya shiga cikin tawagar Qurayshawa da kafirai, Annabi zai na kallon sa a matsayin tawagar arna ne. Muna ganewa? Da aka yarjejeniyar da aka yi tsakanin manzon Allah da Qurayshawa, babu yaƙi sai bayan shekara 10. Duk ƙabilar ta shiga cikin Qurayshawa, Annabi ba zai yaƙe ta ba sai bayan shekara 10. Wanda ta shiga cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa ba za su yaƙe ta ba sai bayan shekara 10. Kuma kowa yana da damar ya shiga inda yake so. Wannan ya ba da dama ƙabilu da suka dinga shiga addinin musulunci. Da suna so su shiga, tsoron Qurayshawa ya hana su shiga saboda gudun kada a zo a yaƙe su. Fa ayyu udwani tata'arrad lahu ay min tilka alqaba'il yu'tabar udwanan ala dhalika alfariq. Ma ya ce duk lokacin da aka samu wata ƙungiya, wata ƙabila, wata tawaga ta shiga cikin tawagar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa sai suka kai wannan ƙabila hari, to dai yake da sun kawo manzon Allah hari. Idan wannan ƙabila ta shiga cikin Qurayshawa, Annabi sai ya zagaya sai ya kawo wannan ƙabilar hari, daidai yake da manzon Allah ya yaƙi Qurayshawa. Fanima Ingila. Wa hasabu hadha albanat, mala ya ce dalilin wannan yarjejeniyar shine, dalilin wannan yarjejeniyar dakhalat Khuza'a fi ahadi Rasulillah. Kabilar Khuza'a sai suka shiga cikin tawagar manzon Allah. Kaga kenan yanzu Khuza'a babu ruwan Qurayshawa da su, tunda suna tare da Annabi. Wa dakhalat Banu Bakrin fi ahdi Quraysh. Banu Bakar kuma sai suka shiga cikin yarjejeniya da goyon bayan Qurayshawa. Asali kuma wasarat kullu min alqabilatayn, sai aka wayi gari dukkan wayannan kabilu guda biyun, Khuza'a da Banu Bakrin, fi amni min al-ukhra, sun aminta daga yaƙar juna. Asali da Khuza'a da Banu Bakrin ba sa ga maciji, kullum suna cikin yaƙi. To tunda kullum suna cikin yaƙi, su Banu Bakrin da Khuza'a sai ya zama sun shiga cikin Banu Bakr, Khuza'a sun shiga cikin tawagan manzon Allah, Banu Bakr sun shiga cikin tawagar Qurayshawa. Kaga kenan abin da yake kan yarjejeniyar manzon Allah da Qurayshawa ya shafi Khuza'a, ya shafi Banu Bakr. Kenan yaƙin da ke tsakanin su ma yanzu shi ma kenan zai tsaya. Malice karkanat bayna qabilatayn adawatan, amma a da tsakanin wayannan kabilu guda biyun akwai zazzafar adawa. Da haka ake rayuwa. Wata turat, malice kuma akwai tsananin yaƙi fil jahiliya, a lokacin jahiliya. Abu kaɗan idan wani ɗan ƙabilar Khuza'a ya ɗan razan ɗan Banu Bakr, ya ɗauka ɗan ƙabilar su ne, sai masa as, sai ya firgita, sai a kashe mutum 100,000, a kashe mutum 20,000, mutum 15,000. Sai a yi shekara 2 ana yaƙi. Me yasa ɗan ƙabilar ku ya tsorata ɗan ƙabilar mu? Yana so ya nuna mana kenan ya fi shi ƙarfi, a murza gashin baki. Kai ka san kan jalai, ai an zubar da jini ai. Wani yaƙi yara za su gada su yi shekara 20 ana zuwa yaƙin da su, wataran sai an samu dama za a ba su labarin da yasa ake yaƙin. Ba su ma san da yasa ake yaƙin ba. Wani a ce akan wani kare ne, wani akan wani asuwa ne, wasu asuwa yi. Malam, ka san asuwa? Yaren da ne wannan. Ba ka sani ko malam? A yaji? Ma, hala ba ka sani ba? Ba ka sani ba? Allah da ikonsa, bature da motarsa. Yaren da ne. Ka ba ka sani ba? Ba asuwa ke ba. Asuwa haka ce. Eh da. Allah Allah ka kyauta. Eh mu ai da an yi jahiliya ai. Eh fa jahiliyatul ula da an yi jahiliya ai. Falamma ja al-islam, mala ya ce lokacin da musulunci ya zo, wa waqa'at hadhihi al-hudna, wannan yarjejeniya ta afku tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa, wa amina kullu fariqin al-akhar, su wannan kabilun na Khuza'a da Banu Bakr suka samu aminci daga juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa suka samu amincin babu yaƙi tsakaninsu da juna. Igtanamaha Banu Bakr, Banu Bakrin sai suka ƙoƙarin su ga sirri ɓaci wannan yarjejeniyar. Idan ba ku manta ba, Banu Bakr suna tare da Qurayshawa, Khuza'a na tare da manzon Allah. Ganin yanzu an yarjejeniyan babu yaƙi tsakanin Banu Bakrin da Khuza'a, su Banu Bakrin da suke tare da arnan Makka sai suka ce sun samu wata dama. Dama Khuza'a idan aka zo yaƙi a da sukan ci nasara akan sun kashe musu mutane da yawa, da aka bari su yi wani munafurci ta ƙasa su ɗan rama abin da aka musu da zance babu yaƙi. In suka rama sai a cigaba da yarjejeniyar. Arne la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Khuza'a sun musulunci tana tare da manzon Allah. Banu Bakrin arna ne. Ai in kaga kai yarjejeniya da arne kun zuwa lafiya, morarka yake yi. Wa aradu an yusibu min khuza'ati tha'ar alqadim, sai suke so wai fansar abin da ba su ɗauka a da ba na barnar da Khuza'a suka musu. Suka to yanzu bari su ɗau fansa su rama, in sun rama sai a ce tsautsayi ne, kuskure ne, ana cikin yarjejeniya, ba sai an sake yaƙi ba. Fa kharaja Nawfal bin Muawiya ad-Daili, akwai mutum mai suna Nawfal bin Muawiya ad-Daili ya fita fi jama'atin min Bani Bakrin, ya fita cikin tawagar mutanensa 'yan ƙabilar Banu Bakrin fi shahri Sha'ban sanat 8 min al-hijra, a watan Sha'ban shekara 8 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi. Fa agharu ala Khuza'a laylan, sai suka afka wa ƙabilar Khuza'a da daddare. Kaga sun ci amanan yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Annabi da Qurayshawa. Yanzu kenan idan aka ce wadda ya taɓa Banu Bakrin ya taɓa Qurayshawa, wadda ya taɓa Khuza'a ya taɓa manzon Allah, kenan idan Banu Bakrin suka taɓa Khuza'a daidai yake da, na'am, barakallahu fik, daidai yake da Qurayshawa sun taɓa manzon Allah. Kowa ya gane karatun? Shikenan. Wa hum ala ma'in yuqalu lahu wataqalul watir. Khuza'a ɗin suna bakin wani ɗan gulbi, ɗan kogi, ana cewa kogin Watir. Da daddare suna ɗiban ruwa. Fa asabu minhum rijalan, anan suka afka wasu mazaje, anan kawai suka afka musu, aka fara ruwan kibiyoyi da sara da suka. A ta ina kuma wannan? Wata nawashu wa qatatalu, a tsakani aka yi jina-jina, aka yi harbe-harbe. Da yake mutumin da bai rabuwa da kibiyarsa dama, sai gudun ta kwana. Eh, yadda ka san gudun, yadda ka san bafulata ne, kullum gan shi a jeji da ya roƙarsa kwari da bakarsa, saboda gudun ko ta kwana. Balarabe da bai taɓa yadda yi bacci wallahi sai da kibiyarsa, kwari da bakarsa, takwabinsa, wukarsa, saboda gudun ko da ta kwana. Dan a lokacin can kawai tsakaninka da mutum kun zo wucewa daga nesa, ka dan matsa ya dan matsa, dan kowa zai ana kallon juna har a wuce. Yaƙi kawai ake daɗin. Wa a'anat quraishun Banu Bakrin bisila. Shi kafiri mun karanta yanzu, la yarqubuna fi mu'minin illan wala. Ai kada kai tsammanin za su kiyaye maka wani alƙawari ko wata yarjejeniya. Arne ya saba alƙawarin Allah da aka ce zai bauta Allah a ban ƙasa ma ya saba, sai naka mutum. Wa idza akhadna min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafiluna. Dan adam ya zo ya saba wa Allah da alƙawarin da suke da Allah na zai bauta Allah, ya saba, sai naka mutum farar hula irin sa. Qurayshawa lokacin da Banu Bakrin za su tafi wannan harin Makhuza'a, Qurayshawa sai suka ba su kayan makami na taimako. Idan yanzu kaga Banu Bakr sun afkawa Khuza'a da makamin Qurayshawa, suwa suka afkawa Khuza'a? Qurayshawa da Banu Bakrin kenan ai. Wa qatala ma'ahum rijalun min Quraysh. Kuma da yake da dare yaƙin, wasu mutane cikin Qurayshawa ma suka tunda dare ne ba za mu batar da kama mu shiga cikin rububi ba za su gane mu ba, suka shiga cikin Banu Bakrin. A Qurayshawa ma bayan makamai an samu mutane sun ma shiga cikin Qurayshawan ma. Mustaghillina zulmatul layl, wai za su ribaci duhun dare babu wanda zai gane su. Hatta jawaza Khuza'at haram, har sai da suka tura suka ja mutanen Khuza'a, aka dinga yaƙin ana matsawa ana har sai da aka je harami.
Suka ja su zuwa harami, ana ta gwabzawa. Su suna so ku za suna ja da baya da baya da baya, saboda idan aka zo harami sun san ba a yaƙi. Tun a jahiliya, awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay. Allah ya ce ba mu tabbatar musu da harami amintacce ba. An gane ai, wadda a da in dai har mutum ya kashe maka uba, in mutum ya kashe maka uba, in dai ya gudu ya zo cikin harami to ya tsira. An gane? Shi yasa Allah ya ce wa taqattafu nasu min haulihim. A gefen garin Makka ana ɗauki daidai, ana ta kashe mutane, amma mutum ya riga ya shigo harami ya tsira. To su ku za a sai suka yi dabara cewa to mu ja mu je cikin harami don mu samu kariya. Falamman ta'u ilaihi qalat Banu Bakr, lokacin da Khuza'a suka janyo ana matsa da baya da baya, kuna gani ana yaƙi suna yi da baya, su Khuza'a kenan suna so su zo cikin harami. Da suka zo cikin harami sai wasu mutane cikin kabilar Banu Bakr suka ce ya Naufal, ya kai Naufal bin Muawiyah ad-Daili, inna qad dakhalna haram, mun riga mun shigo haramin Allah inda ba a yaƙi. Kenan me suke gaya masa? Ya bar me? Ya bar faɗan. Ilahak ilahak, Allahnka Allahnka, kenan gunkin shi. Faqala kalimatan azima, anan sai faɗi wata kalma mummuna ma, yace la ilaha al-yawm ya Bani Bakr, yace yau kan babu ma Allah gaba ɗaya. Shi gunkin ma yace har gunkin ma ba Allah sa ba ne ba ma, ya hada duka ya kore. Asibu za'arakum, yace ku ɗauki fansar abin da suka muku a da, kurama. An yi wani sulhun da in kuka bari aka gama sulhun nan aka daina yaƙi an cuce ku, kurama. Fala umri, sai ce ina rantsuwa da shekaruna, innakum latastariquna fil haram afala tusibuna tha'arakum fihi. Ai ana kama ku a matsayin bayi a cikin harami, to ku ba za ku ɗauki fansa a cikin harami ba? Kenan yana nufin a da Khuza'a sun yaƙe su, sun kama mutanensu a matsayin bayi a cikin harami, da haka su ma su ɗauki fansa a cikin harami, su kashe su a cikin harami. Laifi ya zama biyu, ga karya alƙawari, ga yaƙi a cikin harami. Duk arnancin arni baya da yaƙi a cikin harami, saboda ya san wani waje ne mai tsada. Tun a da ma haramin ba irin da kake ganin shi yanzu ba fa. Da kawai ginin ƙasa ne, daga ɗakin Allah ginin ƙasa, da kewayen masallacin na ƙasa, ƙasa ce haka turɓaya irin wannan gaba ɗaya cikin haramin, ba ma komai. Amma yanzu kaga an sa tile, Safa da Marwa ma an sa glass, sa'ayin ma akan tile za ka yi, ga fankoki, ga AC, ga fresher, ga ruwa, ga menene ga menene. Da babu duk wannan, amma hakan wallahi da yake ɗakin Allah ne, zuciyar mutanen tana ji cewa ɗakin Allah ne, ko da kai arni ne. Amma mai kiyayewa ya girmama sai mai takawa. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah ya ce wanda yake girmama alamomin bautar Allah, wannan na daga cikin kiyaye dokokin Allah. Walamma dakhala Khuza'at Makkata, Khuza'a da suka tabbata su shigo garin Makka, lajau ila dar Budail bin Warqa al-Khuzai. Kawai sai suka yi sauri, suka ana ta yaƙa suna ba da ba kansu kariya, suka samu suka karkata zuwa gidan wani mutum mai suna Budail bin Warqa al-Khuzai, wa ila dar maulal lahu yuqalu Rafi', da kuma gidan wani mutum da tsakanin su da tsakanin wannan mutumin da su akwai yarjejeniyar zaman lafiya, shine Rafi'. Suka rabu gida biyu, wa'annan mutanen da aka koro daga bakin ruwa, wasu suka shiga gidan Budail, wasu suka shiga Rafi', suka samu mafaka. Kun gane karatun nan? Wa asra Amru bin Salim al-Khuzai. A daga cikin mutanen da aka kai wa yaƙi, aka kai wa hari a cikin kabilar Khuza'a, akwai mutumin da ake ce masa Amru bin Salim al-Khuzai, sai sauri fa kharaja hatta qadima ala rasulillahi al-madinata. A daren nan ya hau abin hawansa, yayi sauri ya ci kilomita 530 daga nan zuwa Kano. Yayi saka man sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Kai a da kake ganin abin da nisa fa, su saboda rayuwarsu aka suka sawa ba sa ganin abin nisa, sa ganin abin. Yanzu na abu zai faru sai ce bari in je Madina. Yanzu wannan gawa ya faru, bai tafi Madina kawai. Eh, kan ba Fulani ne ai. Dala ina neman wani kauye kaza. Ayya ka kusa. Nan nan ne. Sai ka tafi awa 5. Saboda ya saba ne ai. Eh, sabo ne da abu. Eh mana. Fa waqafa alaihi.
Yana zuwa garin Madina ya tsaya kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa jalisin fil masjid, annabi yana zaune a masallaci. Baina zaharanayin nas, manzala na tsakiyar sahabbai. Annabi yana ganin su ya zo ya tsaya gane ba lafiya. Ai bai kamata mai zo ya zo kan manzo Allah ya tsaya ba. Amma idan mutum a firgice yake sai ka bashi uzuri. Faqala, sai ya ce ya rabbi inni nashidun muhammada. Yace ya Allah, ya ubangiji na, ina wa Muhammad magiya, ina wa manzon Allah magiya. Halafna wa halfuna wa halfa abina altadda atladda. Yace min yarjejeniyan taimakekeniya, halfuna manzon Allah min yarjejeniyan taimakekeniya tsakaninmu da shi, kun tuna aure biya ba, wa halfu abina altalda atladda. Yace kuma sannan iyayenmu ma a da sun yi yarjejeniyan taimakekeniya tsakanin kakan kakan annabi da kuma kakan kakanmu. An yi wannan abinda kakannin kakanninmu suka yi shi muka sake yi. Malaki cewa shi ila halfin ladhi kana baina Kuza'ati wa baina Hashim منذ ahadi Abdul Muttalib. Yana nuna maka yarjejeniya da kan taimaki tsakanin kabilar Khuza'a da kuma Banu Hashimawa a lokacin Abdul Muttalib, mulki Abdul Muttalib. A wancan lokacin kakan annabi fa, kakan annabi na biyu ko na uku, an yi wannan yarjejeniyar. To shine wannan mutum yake tunatar da manzo Allah, ko yanzu mun yi da kai, kakan kakanmu da kakan kaka su ma sun yi wannan yarjejeniyar. Qad kuntum wuldan wa kunna walidan. Ya manzo Allah, kun kasance ku ne masu wuldan wa kunna walidan, ku ne abin haifa, mu ne masu haifa. A nan kuma yana ishara zuwa ga Ummu Abdul Manaf, mamar Abdul Manaf, wa hiya Hubbi zawjat Qusay. Yana magana akan Hubbi ne matar Qusay, kanin min Khuza'a, yar kabilar Khuza'a ce. Wannan mamar Abdul Manaf ta kake Muhammad bin Abdullah bin Abdul bin Hashim bin Abdul Manaf. Shi Abdul Manaf din mamarsa yar Abdul Manaf, kun gane sanan? Mamarsa yar Khuza'a ce. An gane sanan? Kaga kenan kaman ka ce a mamar kakar manzan kakan manzan Allah ta huɗu yar kabilar Khuza'a ce. Kenan dai kakar mamar kakan manzan Allah na huɗu yar Khuza'a ce. Su Khuza'a kenan sun haifi manzan Allah, dan su dangin kakan manzan Allah ne. Shi yasa ya ce mu wuldan, ku ne abin haifa, mu ne masu haifuwa, kenan mu iyayenku ne. Kabilar Khuza'a iyayen annabi ne, kenan kakan kakannin manzan Allah ne. Thumma aslamna wa lam nanzi yadan. Yace tun daga lokacin da muka musulunta ya manzo Allah, ban mu taba ɗauke hannun mun yarda ba, mu musulmai tun daɗin. Fansur, kawo mana agaji ya Muhammad, taimaka mana. Hadaka Allah, Allah ya shiryar da kai, Allah ya datar da kai, Allah ya datar da kai da samun mana taimako. Nasran abada, nasara da za ta kai har abada, ba za ta guci ba. Waɗu ibadallah, yace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kira bayan Allah musulmai ta ko'ina, ya atu madadan, su zo su jama'a jama'a. Me yake nufi? A je a yaƙi mutanen garin Makka da sun warware alƙawari. Fihim rasulullah, so muke idan za a je yaƙin ya zama a cikin tawagar mayaƙan ma akwai manzon Allah. Kai kaɗai gayya. Idan annabi yana cikin tawagar mayaƙa, wallahi sabai hankalin su kwanciya yake. Wallahi Sayyidina Ali ya ce idan muka tafi yaƙi, kowanmu idan yaƙi ya rincaɓe, kowa bayan manzon Allah yake nema, ba wanda yake nema bayan kowa sai bayan annabi. Ina ga annabi, annabi sai ce kowa ya zo bayana ya samu kariya. Manzala ne a gaba shi kadai, kuma wallahi manzala sai ya fasa taro, wasu za su fara fitowa suna cewa bari mu karasa, bari a karasa. Haba, annabi babu ƙarfi ai ba zai yi ba ai. Shi yasa ya ce fihim rasulullah, cikin wannan tawagar mayaƙan muna so mu ga fa hadda manzon Allah, dan mu sai shi kadai ma gayya ne. Qad tajarrada, mu ga manzon Allah kuma idan zai zo filin yaƙin mu gan shi ya shirya tsab da makaman yaki. Kenan manzon Allah yanzu ba coordinating zai yi ba, a'a, shi ma shiga zai a fafata da shi. Abyad mithal badr, mun san manzon Allah fari ne sal, yadda ka san farin wata yana 13, 14, 15. Haka ana sai ce kana wajahu ka qita'ati qamarin. Fuskar manzon Allah, yadda in kana so ka gane yadda manzon Allah fuskar shi take, ka kalli wata yana daren 13, 14, 15. In ka kalli wata, ka kalli fuskar manzala, ana sai ce baka sai gane wanne yafi wani haske ba. In ka ƙure ido ma sai gane fuskar manzala ta fuskar farin wata haske a daren 13, 14, 15 da daddare. Kai ba annabi ba sai mai samu nan gatan. Idan yana magana, idan ya buɗe haƙwaransa, walƙiya suke yi. Kai, Allah ka sa ya cece mu. A ranar lahira kawai muka ga manzon Allah ma mun san mun kwashi. Wallahi Allah ka sa muna cikin wanda zai ceta. Wallahi mu zo ta ga manzon Allah ya ce ina kuke, mu ce ga mu. To ku haɗa ana. La ilaha illallah. Inda a lokacin ana mutuwa da wallahi da iyaka ta ƙara kashe ka. Ba dan Allah ya ce ba za su ɗana mutuwa ba illa mutu tal'uda ba, mutuwar farko kaɗai ta riga ta isa ba. Daɗin ka ga kai ga manzon Allah, ga kai ga annabi, daɗin ka ga kai ga annabi ma zai iya kashe ka yi. Allah yadda muke son shi ba, kawai ya zama ga kai ga to mafarki zaka ga manzon Allah ka kwana ka kasa bacci. Malam, idan ka bar ya ga manzon Allah, in dai ka tabbatar shi ka gani a baccin da ya ce shi dan bai kamanci da shi, daɗi sai hana ka bacci. Sai ka ji kana ta jin wani shauki, gashi baka da ko naira, amma ka ji kana ta jin wani shauki, kana jin wani daɗi. Wallahi akwai wani bawan Allah da ya lokacin muna wancan masallacin ya ce min ya farki da manzo Allah ya fi wata. Ya ce malam, tun daga lokacin da ya farkin har raina bai ƙara ɓaci ba. Abin da da abu kaɗai yake ɓata mara, ya ce tun da na farkin kawai har yau ba abin da yake ɓata mai rai. Sai nake jin wani daɗi kawai a raina, wani daɗi zuciya da nake ji ko tana wani sanyi. Duk wani abu na gama zai dame daga na tsona farki sai yanzu kawai zuciya ta yi sanyi. Eh fa, idan mutum bai san manzo Allah ba shine ba zai ba shi daraja ba. In ka san annabi sallallahu ka san waye shi, zaka ji ka fi son shi sama da mamarka da babanka da duk mutanen duniya. Kuma haka ya ce Umar dan Khattab ya ce ya manzo Allah ina son ka. Duk mutanen duniya ya manzo Allah na fi son ka sama da kowa an banda kaina. Manzo Allah ya ce sai ya ce ya Umar, har yanzu imaninka bai cika ba. Akwai imani amma bai cika ba. Daga baya sai na Umar ya ce ya manzo Allah wallahi yanzu ina ji na fi son ka akan kaina. Manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne imaninka ya cika fal. Ka ji manzo Allah sai sa manzo Allah yake cewa ka so ni, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya ji yana so na sama da mamarsa, sama da babansa, sama da ɗansa, saboda dukkan mutanen duniya ya ji yana so na sama da wannan, sannan shin imanin ka yake cika. Yasmu saudan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasmu ai yazdadu dulan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara fitowa a cikin tawagar mayaƙan. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙa'idar shine duk wanda suka hadda shi annabi sai ya fi ka tsayi. In ka hango shi daga nesa kana murabba'an, ba za ka ce mishi dogo ba, ba za ka ce mishi gajere ba, ba za ka ce mishi mai jiki ba, ba za ka ce mishi siriri ba. Amma kai da ake ganin ka dogo zankalakoki, idan har kuka zo ka adda manzo sallallahu alaihi wasallam sai ka daga kai za ka yi magana da annabi. Kuma tsayin ba karuwa ba, kai din dole ka koma gaba annabi kake yi. Eh, Allah masarki zai Allah zai jaspirin naka ƙasa, sai ku rabu da manzo Allah sai ka dawo daidai. Wallahi kuma duk jikinka duk kibar kan ka tsaya gaban manzo Allah ya ganka dan tsut, kaga ya cika ma ido, baka isa kuna yana faɗa kana faɗa, kana kallon sai yana kallon ka ba, baka isa ba, ba haifi wannan mutumin ba. Dan Abbas ya ce in za mu magana shi satan kallon shi muke yi. In kana kallon sai daga ka dan kana dan kallon shi daga zai juyo sai ka yaka, dan ba za ka iya kana kallon shi yana kallon ka, kana mutum farar hula haka yana annabin Allah ba mun jin ba. Allah ya masa wannan kwarjinin na musamman. Arne in ya zo ba a gaya mishi waye annabi fa. Wallahi annabi yana zama cikin sahabbai tsindim, amma daga ya zo yana ganin shi zai gane shi, saboda karismarsa da kwarjininsa daban ne. Haka Allah ya yi shi. An gane ai, karismarsa daban ne kawai shi, haka Allah ya halicce shi. Duk ƴaƴan annabi Adam babu wanda ya kai shi. Yace ana walad sayyida Adam wala fakhr. Shi yasa kowa idan buƙatar ta tashi sai zai fake a bayan annabi. Ai nan din ma haka ne. In sima hasfan Wajhu tarabbada. Yace idan aka nemi kaskanci, aka nemi kaskanci a wajen mu sallallahu alaihi wasallam, fuskar manzo Allah sai tana ta koma baka baka. Ka sa a baya ya ce ai abiyal mithla badri, fuskar manzo Allah fara ce kamar farin wata ko? Yace amma idan annabi ya ga za ka kaskantar da shi, ka nemi ka kaskantar da shi, a take fuskar manzo Allah za ta canza ta koma ruwan baki. Gashi farin balarabe ne sol, amma fuskar shi a taken ya fusata za ta yi baki. Annabin bai tolerating kaskanci. Ai ya wuce da za ka kaskanta ai annabin Allah. Fi failaqin kalbahari yajri musbada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tawagar mayaka, idan aka ce failaq shine askar, da haka manzo sallallahu alaihi wasallam bai yadda ya ɗauki kaskanci. Idan aka nemi a kaskantar shi, fuskar ya canza, ko da ko yana cikin mayaka. Kalbahari yajri, kamar yadda ka san kogi ne ke gudana, murbada mai cike da kumfa. To ko da a cikin tawagar sojoji mayaka annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kana gani shi zaka gane shi din daban ne kawai. Inna quraishan akhlafuka almau'ida, ya ce ya Muhammad, quraishawa sun sa maka alƙawarin da kuka da su, wa naqadu mithaqakal muakkada, sun karya alƙawarin kan nan mai ƙarfi da kuka sun karya. Wa ja'alu li fi kada'in rasada, da aka yi manzo Allah sun sanya mana a wajen da ake shi kada, sun sanya mana madakata kina, sai sun tare mu, sun mana magana inna rabbaka labil mirsad, kenan sun mana road block a wani wajen da ake ce mishi kada, kenan sun tare mu, sun afka mana. Wa za'amu allastu ad'u ahadan, wai su a tunaninsu sun raye cewa an sun mana sun ci bilis, ba zan zo in kira kowa ba. Wa hum adal, alhali su ne kaskantattu, wa aqallu adada, kuma su ne mafiya ƙarancin tawagar mayaka. Ya Muhammad, hum bayyatuna bil watiri, mazalla wallahi sun mana afkawar ba zata ne da daddare a wajen da ake ce da ruwan watir. Hujjada, ya manzo Allah, muna ɗiban ruwa, wasu mu na bacci, wasu mu idan su biyu, wallahi manzo Allah ba zata su suka afka mana. Wa qataluna, ya manzo Allah sun ma fa kashe mu ruk'an wa sujjada, wasu mu ma na sallar dare, wasu muna sallar isha'i, wasu mu na nafila, wallahi haka manzo Allah suka afka mana. Wasu na halin ruku'i kawai sai suka ji kibiya, wasu na halin sujjada sai suka ji mashi. Faqala rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce nasarta ya Amr bin Salim. Yana gama wannan baitin manzo Allah ya ce ya ka Amr dan Salim, Allah ya baku nasara. Thumma aradat lahu sahabatan, annabi na cewa Allah ya bashi nasara, daga kan da kowa zai yi kawai a sakan da Allah ya haɗo girgizan gajimare minas sama, daga sama. Faqala, annabi sai ya ce inna hadhihi sahaba, kaga wannan girgijan gajimaren, la tastahillu bi nasri bani ka'abin, tana shelanta nasara da za a ci akan banu ka'ab ne. A tana ba da nasara ne akan abin da za a ci akan abin da banu ka'ab za su ci na nasara, kenan su ne kabila Khuza'a din. Tana shelanta nasara ne daga Allah cewa za ku yi nasara. Khuza'a dangi na banu ka'ab, da haka za ku ci nasara. ثم خرج بديل بن ورقاء الخزاعي في نفر من خزاعة. Budayl bin Warqa al-Khuzai sai ya fito cikin tawagar, ya fita cikin tawagar mayaka na kabilar Khuza'a, hatta qadimu ala usay Madina. Suka adda manzo Allah a garin Madina, sun shiryo yaki, tawagar su na mayaka sojojin su. Suka adda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, fa akhbaru biman usiba minhum, suka ba manzo Allah labarin wanda aka karkashe a cikin su, wa bi muzaharati Quraish banu Bakr alaihim, da kuma taimakekeniya da Qurayshawa suka wa banu Bakr akan su. Thumma rajau ila Makka, sannan suka tattaka suka ƙara koma garin Makka, dama kusa da Makka suke. To shikenan, an ci amanar Allah, an ci amanar manzon Allah. Abu Sufyan ya khuruju ila Madinati li yajaddida sulhu. Abu Sufyan ne sai ya kasan su suka ba da makami, suka ce gaskiya mun karya alƙawarin da muka yi da Muhammad, ya kamata mu je mu bashi haƙuri, mu jaddada sulhun da muka yi da shi cewa muna na akan sulhun mu, babu yaƙi sai bayan shekara 10. Wannan abin da ya faru tsautsayi ne, kaza ne, kaddara ne, wane ne, waye tashi, waye mutu, waye bai dawo ba, wa aka binne, wa ba binne ba, duk zai wai zai yaudari manzon Allah. Wala shakka anna ma fa'alat Quraish, malace babu wani makawa, babu shakka abin da Qurayshawa suka yi wa hulafa'uha Da wanda suka yi tare ita wajen yarjejeniyar taimakekeniya, su ne Banu Bakrin, kana ghadran mahdan, zunzurutun yaudara ne kawai, zallan yaudara ne, wa naqdan sarihan lil mithaq, kuma sannan warware alƙawari ne ƙarara wanda aka yi da manzo sallallahu alaihi wasallam da su. Lam yakul lahu ayyi mabrar, malai ce ba yi da wani makubuta, babu wani mafaka da zaka ba ci a tsautsayi ne, babu wani mafaka, babu wani makubuta, kawai cin amana ne. Walidhalika sar'ani ma hassar Quraish bi gadriha, da wuri Qurayshawa suka ankaro da cewa fa sun yi ha'inci Allah, sun ha'inci manzon Allah, sun karya alƙawari. Sai suka ce yanzu kusa me kai, me kamata mi? Wa khafat, suka tsorata, wa sha'irat bi mawaqib al-wahima, suka ji tsoron fa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dawo da hari a kansu, abin fa ba kyau. Me yasa? Kabilu da yawa sun shiga cikin goyon bayan annabi. Fa aqadat majlisan istishariyan, ataki aka ira mitin dattawa, majalisin shawara, mitin, ya za a yi kaza kaza, ya kamata a tsara, ya za a yi, ya za a yi. Wa qarrat an tab'atha qa'idaha Abu Sufyan. Sai daga ƙarshe suka yanke shawarar cewa ya kamata mu tura jagoran mu Abi Sufyan mumathalan, a matsayin wakili, mumathalan zuwa da a nan wakili laha, wanda shi zai wakilci dukkan Qurayshawa, li yaquma bi tajdid sulhi, dan aje a sake jaddada sulhun da aka yi da manzo Allah Hudaybiya. Ka ji fa, annabi ya ce kuma la yaldagul mu'min fi juhrin marratayn, arami ɗaya, arami guda, maciji ko kunama bai harban mumini su biyu a rami ɗaya. Idan yanzu an cuce ka, musulmi yana da hankali, ba zai dai ƙara zuwa ƙara cutan shi ba, sai dai shi ma sokon musulmi ne. An gane? Wa qad akbar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashabahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabban shi labari bima yastataf'aluhu Quraish iza aghadratihim. Abin yana faruwa da wannan mutum ya tafi, annabi sai ya ce wa sahabbansa, guji, yanzu Qurayshawa sun yaudare mu, sun ha'ince mu, sun karya mana alƙawari. A yanzu haka bari in gaya muku me za su yi. Annabi yana garin Madina, su suna garin Makka, kilomita 500 da wani abu. Annabi duk abin da suke na bisa, annabi na ba sahabbai labari. Qala, annabi ya cewa ka annakum bi Abi Sufyan, ba yanzu muna tare ku ba? Annabi ce gaba kaɗan, yanzu haka kaman ganin Abu Sufyan a gabana ya zo ya tsaya. Liyashudda al'aqda, yana so ya ƙara ƙarfafa alƙawarin nan cewa wai kada a bari ya lalace, wa yazidu fil mudda, har ma yana so ya ce bayan shekara 10 a ƙara ma yarjejeniyan babu yaƙi tsakanin mu tsawon shekara 20 ma. Manzala ya ce yanzu haka mitin da suke yi a gabana yanzu ina ganin kamar Abu Sufyan har ya riga ya zo. A lokacin da manzala ke bani labarin, Abu Sufyan yana magarin Makka, amma abin da zai faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kwanta wa sahabbai inda zai tsaya da abin da zai faɗa. Ka gane karatun nan? Ba wanda ya manzon Allah waya, ba telefon a lokacin, eh, ba komai, wahayi Ubangiji ya masa. Wa kharaja Abu Sufyan, Abu Sufyan ko sai ya fito daga garin Makka hasba ma qaratu Quraish, ya fito da tsarin da Qurayshawa suka tsara nace a zo a ba manzo Allah haƙuri, a ba shi haƙuri, a ga mishi ma cewa a lokacin ma yarjini ma an ƙara ma tsautsayi ne ya faru, wallahi ba da san mu ba ne. Falaq ya Budail bin Warqa bi Usfan. In ba ku manta ba, Budail ya fito da tawagar Khuza'a, ya zo ya samu manzo Allah a garin Madina, ya taho garin Makka, haka ne ba? Ai Budail sun hadda manzo Allah sun yi magana ko har manzo Allah ya ce mishi ina muku bishara da Banu Ka'ab za su yi nasara a yaƙin. To Abu Sufyan sai suka haɗu da shi wannan Budail din a wajen da ake shi Usfan. Wa huwa raji'un ila al-Madinati ila Makka. Budail yana hanyar komawarsa daga garin Madina zuwa Makka. Kuna ganewa? Kenan ya baro wajen waye? Annabi. Faqala Abu Sufyan sai ya ce masa min aina qabalta ya Budail? Ya ce kai Budail, daga ina kake ne? Na hanka ta hanyar Madina. Wa zanna annahu atan nabi. Shi tunanin Abu Sufyan shine Budail ya za samu manzon Allah ya ba manzon Allah labarin ha'incin da aka wa Khuza'a a garin Makka. Ai abin a Makka ya faru ai. Da Banu Bakrin da su Banu Bakrin da Khuza'a duk ai kabilun Makka ne ai. Suna kusa da garin Makka ai babu nisa. Kamar ka ce nan ne garin Makka bai wuce nan da Auno ba. Faqala sai ce sirtu fi Khuza'a fi hadha sahil. Yace ka gani nan? Ni tawagan mutanen garin mu ne. Mun dan je kewaya ne nan bakin gabar kogin nan. Wa fi badin hadha alwadi, mun dan shiga kuma cikin nan dan kwarin ne mun dan yi wasu dube duben mu. Wa qala sai ce Aw ma ji'ta Muhammadan? Abu Sufyan ya ce baka je wajen Muhammadu ba kenan kake so ka ce min? Qala la. Yace la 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 la, ban je wajen Annabi ba. Shi tunanin Abu Sufyan shine in Budayl ya je to ya gaya wa manzon Allah abin da aka ma kabilar Khuza'a. Wa a lokacin Abu Sufyan yana arni, ya manta manzon Allah annabin Allah ne, ana masa wahayi. Idan Budayl bai gaya masa ba, ai Allah zai gaya masa. Idan mala'ikan mutuwa yana kallon duniyan nan kamar kwankwalata a hannunsa, ina kai ga da ubangijin mala'ikan mutuwa? Akwai abin da zai faru ne Allah masiri bai sani ba? Wa inda mafatihul ghaib la ya'lamuha illa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah shine da yake da mabudan gaibi. Abin da yake cikin nitsan teku Allah ya san shi. Abin da yake doron ƙasa Allah ya san shi. Ganye zai faɗo Allah ya sani. Wannan iskar da zaki kaɗan kaɗan nan, duk ganyen da zai faɗi wallahi Allah ya san da shi. In ɗanye ne zai faɗo Allah ya sani. Idan wanda ya bushe ne zai faɗo Allah ya sani. A kashe mutum kuma Abu Sufyan ya fara tunanin waye zai gaya manzon Allah ga Allahnsa? La ilaha illallah. Falamma raha Budayl ila Makka, lokacin da Budayl ya je garin Makka da yammaci, kala Abu Sufyan. Abu Sufyan sai ya ce la in kana jaha al madinata, in har Budayl ya je garin Madina ne, laqad alafa bihan nawa. To mun sani garin Madina manoman dabinai ne. Abincin da ake bawa dawakansu ƙwallon dabino ake fasa haɗa abinci. Na sani a abincin dawakan zanga ƙwallon dabino. In bai je ba, raƙuminsa da ya hau zanga kashinsa babu ƙwallon dabino. In har na ga ƙwallon dabino a kashin raƙuminsa to ya je ina? Madina. Experience. Ƙwarai fa. Eh mana. Experience. Fa akhadha min ba'riha fa ata mabraka rahilatihi. Sai Abu Sufyan ya je inda Budayl yake daure raƙuminsa. Budayl din baya ne ya shiga gida. Sai ya je inda madaurin raƙuminsa yake. Fa akhadha min ba'riha. Kashin da raƙumin yayi sai Abu Sufyan ya ɗauka. Fa fattahu, sai ya fasa kashin. Da ya fasa kashin raƙumin fara'a fi hannawa, sai ya ga ƙwallon dabino a ciki. Budayl ya je ina? Faƙala sai ce ahlifu billah, ina rantsuwa hadda Allah. Allahn da aka ce su bauta suka ce ba za su bauta ba, yanzu yana rantsuwa da shi. Laqad ja'a Budayl Muhammad, ya ce wallahi Budayl ya je Muhammadu. Da haka yanzu kowanne labari a riga an ba annabi. Da haka mun riga mun zube ba nauyi. Wa qadama Abu Sufyan madinata. Abu Sufyan wa qadima Abu Sufyan madinata. Abu Sufyan ya zo garin Madina, fa dakala ala ibnatihi Ummu Habiba. Akwai Essa Ummu Habiba, Ramla binta Abi Sufyan, matar Annabi ce ai. Sai ya shiga wajenta. Falamma dhahaba liyajlisa ala firashi rasulillah dawatu anhu. Shimfidar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ke kwanciya, manzala idan zai kwanta yana kwanta akan idam ne. Fata hakan nan za a shimfida taburma, sai a shimfida fata. Shine shimfidar manzon Allah. Ba wani 6x6 ba 6x7 ba mai spring ba mara spring. Katifar bunu da ake ma da katifar da ake sa yayi a cikin manzon Allah bai kwanciya akai, akan idam yake kwanciya. Duk da wasu rayuwa sun cewa daga ƙarshe ƙarshen rayuwarsa an masa irin wannan katifar da ake sa ciyawa a cikin nan bunu ba, eh an masa, ya taɓa kwanciya akai, amma bai fiye kwanciya akan ta, ya fiye kwanciya akan a shimfiɗa mai shi dai fata hakan nan ya kwanta akan fata. Innaka la ala khuluqin azim. Da haka dawatu yana zuwa zai zauna a shimfiɗar manzo Allah kawai sai ta nade. Faqala ya bunayya, ya ce ya yata, ya baniya, ya bunayya, ya yata, araghibti bi an hadal firash, kyamata kike kar zauna kan wannan shimfidar? Am raghibti bi anni, ko ni kike kyamar kan shimfiɗa kan zauna akai? Kina kyamar shimfiɗin ne ni kan zauna akan ta kenan ban cancanci shi zauna akan ta ba, ko ni ne ke kyamata kan zauna akan shimfiɗar? Kuna karatun? Yawwa. Ni ne ke ganin shimfiɗar bata kai zauna akan ta ba, ko kuma a'a ni din ne ban kai zauna akan shimfiɗar ba. Qalat tace bal huwa firashi rasulullah. Wannan shimfiɗar ta manzon Allah ce. Ai ko musulmi da yake da tsafta, shimfiɗar manzon Allah ai ba zai je zauna ba ai. Akwai girmamawa ai.
Wa anta rajulun mushrikun najis. Babanta fa tace kai kuma mutum ne arni najasa. Innamal mushrikuna najasun. Zuciyarka ba ta da kyau. Faqala, sai ce wallahi laqad asabaki ba'di shar. Yace bayan kin bar gidana wallahi sharri ya same ki. Ikon Allah, me yake ga haka? Kai imani abun wasa ne? Sai mu tashi sun makaraja hatta ata Rasulullah fa kallamahu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.